Kake rayawa, mai ɗazu da yanzu da in an jima kai ƙarawa.
So masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu ta Baturiya TV da ke YouTube channel. Yau kamar yadda kuke gani muna tare da babban baƙonmu, wato Kawu Dogarai, inda za mu tattauna da shi a cikin wannan sabon shirin namu mai suna Duniyar Sha'irai. Malam Kawu Dogarai dai ba wani ɓoyayyen mawaƙi ba ne ba, already an riga an san shi, amma kai tsaye dai yanzu muna tare da shi, za mu tattauna da shi insha Allah. Malam Kawu Dogarai, sai a yi sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Malam Kawu Dogarai, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji wane ne Kawu Dogarai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Yahaya Jibril Ibrahim Dogarai, wanda aka fi sani da Kawu Dogarai ai zikiri. An haife ni a unguwar Dogarai Wudilawa, Kano Municipal. Na yi primary school ɗina a gidan sarki Ƙofar Kudu, sannan na yi secondary school ɗina a Government Secondary School Gwale, sannan na samu nasarar yin diploma a ɓangaren law, sannan kuma again na samu certificate a ɓangaren community health extension workers. Alhamdulillah.
To masha Allah. Kawu Dogarai, kai tsaye saboda yanayin lokaci za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji zuwa yanzu Kawu Dogarai ya aka ka samu kanka a matsayin sha'iri? Idan na ce haka ina nufin ta ya aka ka zama mawaƙi kuma mai yabon fiyayyen halitta?
Sallallahu alaihi wasallam. To, yanda aka yi na tsinci kaina mawaƙi, to da farko dai na yi harkar islamiyya ta ɗalibai da nake koyar da su. Nasarar farko ina rubuta waƙa ta islamiyya. Na biyu kuma da yake unguwarmu akwai sha'irai, akwai irin su Malam Kabiru Dogarai da su Baffa Dogarai. So dukansu ba wanda ban bi harkar ba. Daga baya sai na ga ni ma wace irin gudunmawa zan ba wa kaina da kaina ta hanyar yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. To daga bisani sai na zauna na ga ya kamata ni ma in ƙirƙirar wa kaina wani ɓangare da za a ce yau gashi da kaina nake yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. So alhamdulillah, da taimakon Allah cikin godiyarsa da kuma ni'imarsa da ya yi a gare ni, hakan ya tabbata kuma na fara tsara waƙoƙina daki daki har kama Allah ya kawo mu yau. Alhamdulillah.
To yaushe Kawu Dogarai ya fara waƙar yabo?
To lokacin da na fara waƙar yabo tawa ta kaina gaskiya, I think tun 2015 na fara waƙa.
Ma'ana shekara ta
Ta 2015 na fara waƙar kaina. Na'am.
Tsawon kimanin shekaru 7 kenan in na lissafa daidai?
Eh.
So me ya ba wa Kawu Dogarai sha'awa ko me ya burge shi da har ya sa kansa a cikin wannan wuri na yabon fiyayyen halitta?
To alhamdulillah, abin da yake ban sha'awa yake burge ni, na farko dai manzon Allah annabinmu ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma sannan idan ka duba tarihai da suka gabata za ka ga akwai waɗanda suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima ta fuskar yabonsa. To wannan abin yana nishaɗantar da ni in na ji a tarihi an ce idan aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu, to ga wani wanda yake wanke Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fuskar maƙiyansa. To wannan ya ja hankalina. Sannan kuma babban abin da ya fi jan hankalina shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani sa'ilin idan na zauna a ɗaki na ji abu ya ratsa ni na soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai in ga ta wace hanya ni ma za a ce yau ga ni a cikin masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Sai na ga to in fara yi masa yabo mana. So shine na tsinci kaina a harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am, To zuwa yanzu Kawu Dogarai, idan na tambaye ka zan iya cewa waƙoƙinka sun kai kimanin kamar guda nawa daga sanda ka fara waƙa kawo yanzu?
Alhamdulillah. To alhamdulillah, waƙoƙina dai gaskiya sun rabu kaso biyu. Akwai bugaggu da na yi a studio, akwai wanda nake yi kuma a majalisi, akwai waɗanda ma suna nan a rubuce ban fara yin su ba. Amma tunda tambaya ta kai aƙalla za su yi guda 50. Alhamdulillah.
Waƙoƙinka zuwa yanzu da kai, to wa'annan a cikin wa'annan guda 50 ɗin, Gaba ɗaya ka buga su ne za a iya sauraron su, ko ko akwai waɗanda suna rubuce ba a buga su ba?
Eh, gaskiya ba a buga su duka ba. Akwai kimanin kusan waƙoƙi guda 30 a ciki da nake da tabbas ɗin an buga su. Sauran guda 20 da ragowar da ban san ma adadinsu ba, wasu ana yin su a majalisi, wasu kuma suna nan a rubuce ana shirin a fitar da su. Alhamdulillah.
So kai kake rubuta waƙa ko kuwa wani ne yake rubuta ma? Saboda za ka ga akwai mawaƙa kashi-kashi, ko da ba mawaƙan da suke yabo ba, wasu mawaƙan za ka ga rubuta musu waƙa ake, su kawai zuwa suke su raira. Wasu kuma za ka ga su suke rubuta abinsu suke rairawa. So kai a ina ka samu kanka? Kai kake rubuta waƙarka da kanka sannan ka raira, ko kuma dai kai ma rubuta maka ake kai kuma sai ka zo ka raira?
Gaskiya ne. Ka san da yake Hausawa sun ce kowa ka gani a raye to haifarsa aka yi. Da farko dai an taɓa rubuta min ƙasida guda ɗaya. To daga baya kuma da aka rubuta min ƙasida guda ɗaya, hanyoyin da na ga an rubuta ƙasidar, sai na ga to ni ma me zai hana in zauna in ci gaba da yin ƙasidojina. To tun daga wannan shi kenan na koma rubuta ƙasidata da kaina kama yau. Idan na rubuta, kafin na rera zan je wajen malamina ya duba min ya tace mun, saboda harka ce ta ilimi kuma kowa zai ji. Wannan shi ne.
Wane ne wanda ya taɓa rubuta ma waƙa ƙasida?
To, sunansa Baffa Dogarai. Ba zan taɓa manta ba, mun je da wata ɗalibanmu a rubuta mata ƙasida, wata Sayyada Faɗima takenta. So sai waƙar ta yi min a rai inda ta buga ta. Muna zaune da shi sai na ce, Malam Baffa, to ni ma wannan waƙar tunda dai ina rubuta a Islamiyya kuma ɗaliba ta ce, me zai hana in yi ta ta maza? To alhamdulillah ma da aka yi ta mazan, kusan ma sai mu ce albarkacin wannan abin sai ta fi yaɗuwa fiye da mata matan ta kowace fuska. So daga nan kuma bayan wannan waƙar sai na fara rubuta waƙoƙi da kaina, na je na buga su da kaina, in rera su da kaina.
Yaya sunan wannan waƙar da ya fara rubuta maka?
Sunanta Sayyada Fadima.
Idan na fahimce ka, ita ce dai waƙarka ta farko dai kenan daga lokacin da ka fara wannan waƙoƙi.
Eh, ita ce waƙata ta farko a studio da na fara bugawa. Amma ba ita ce waƙata ta farko da suke a buge a ajiye da nake rera su irin a gurin maulidi ko a wajen Islamiyya ba.
Wannan dai ita ce ta farko da ka fara shiga cikin studio aka yi mata kiɗa sannan aka buga ta.
Insha Allah.
To kenan Baffa Dogarai ba da majalisi kaɗai yake yin waƙa ba kenan? Yana amfani da irin piano ko kuma kiɗa na zamani haka?
Eh, Kawu Dogarai yanda yake yin amfani, ina yin amfani da fiyano wajen majalisi, da shi na fi amfani. Ya fi mun sauƙi kuma kusan da shi ne sabo. Kuma ina amfani da mandiri. Dan na je wajen wasu maulidan na ga 'yan uwana sha'irai haka an buga musu da mandiri, idan abin ya ƙayatar da ni sai in ce ni ma so a bani dama in yi da mandiri. To in na yi a hakan ina sha'awa ni ma kuma yana min daɗi yanda nake so.
So yanzu wanne ya fi burge Kawu Dogarai tsakanin yin waƙa da mandiri ko kuma da piano na zamani?
To alhamdulillahi, gaskiya yin yabo da fiyano ya fi burge ni, ya fi nishaɗantar da ni fiye da mandiri.
Shauƙin kala-kala ne kenan? Ka fi shauƙi lokacin da kake waƙa da piano?
Na'am, ai jazaba ce, kowa da yanda ya saba rera waƙoƙinsa a kai. Tunda ka tambaye ni a studio na fi rera waƙoƙina, so saboda haka idan zan zo in yi live waƙa to da fiyano zan yi. Ya fi min daɗi, za a busa min amshi in ji. Saɓanin shi ka ga mandiri buga shi ake. Alhamdulillah.
So, yanzu ko Kawu Dogarai zai iya rera mana wata waƙa guda ɗaya wacce ya buga da piano mu ji ta a zahiri kafin mu sa masu kallon mu da sauraron mu wacce aka yi da piano?
Sosai ma kuwa.
To, wacce waƙa za a rera mana?
To. Kai nake kira sarkinmu mu duka, yanda duka so ba mai hana maka. Yarda Rabbana shirka kar na yi maka, banda kai Rabbu wa ke bani kariya, banda kai Rabbu wa ke bani kariya. Ayi zikiri la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah sallallahu alaihi wasallam.
Yaushe ne za mu gana ganka barci mu ba?
Idanu sun makance saboda rashin ka ya ja gaba. Ka lulluɓe ni da suturar ka, ka yarjan a rayuwa in ci gaba. In sun biyo ni su kasa cin mun saboda ka iya mujitta ba. Ayi mun mujitta ba, ayi mun mujitta ba.
Masha Allah. Wannan ita ce wace waƙa kenan?
Ita ce waƙar Kawu Dogarai Ayi Zikiri. Kusan Ayi Zikiri ba.
Sunanta Ayi Zikiri? To yanzu wannan waƙar idan mutane suna neman ta ko ina son in mallaki wannan waƙa, akwai ta ne zan iya zuwa kasuwa in siya ko kuwa ta ƙaƙa yanzu zan same ta?
To alhamdulillah, ka san mu masu yabo, yanayin yabonmu kusan yana da hanyoyi da yawa na samu. Na farko yanzu muna da YouTube channel, alhamdulillah. In ka je Kawu Dogarai Ayi Zikiri za ka gani, alhamdulillah za ka gan su. Na biyu, idan ka zo ita kanta unguwar Dogaran ka ce a kai ka gurin Kawu Dogarai mai yabo Ayi Zikiri, in ka same ni za ka same su. Na farko akwai Yusuf, akwai WhatsApp ɗina, page ɗina WhatsApp, shi ma in kai min magana za ka same su. So alhamdulillah dai hanyoyi da yawa, ko a hanya ka tare ni ka ce in tura maka waƙoƙina, alhamdulillah cike nake da farin cikin tura maka domin soyayya ce.
Kawu Dogarai dai in na fahimce shi yana amfani da hanyoyin zamani shi ma wajen isar da wannan saƙon da yake
Alhamdulillah, ƙwarai kuwa.
To masha Allah. A cikin waƙoƙin Kawu Dogarai, wacce ce bakandamiyarka?
To, ai ni kowacce ma bakandamiya ta ce, tunda dukkansu annabi na yi wa, sai dai in ka ce wacce na fi nishaɗantuwa da ita in ina yi.
Ka san za ka ga masu sauraron waƙoƙi sun ware wata waƙa daban, sai ka ga su ita tafi burge su a cikin waƙar mutum. So kai ma kana da irin wannan waƙar ne wacce za ka je ka fi son ta a cikin zuciyarka a waƙoƙin da ka yi?
Eh, na fi son su dai, akwai su da yawa amma akwai ta ita ma. Ka ga waƙata ta farko da na fara alfahari da ita na rubuta ta da kaina, har yau har gobe ina jin daɗin ta sosai da sosai. Tana nishaɗantar da ni saboda na yi ta ne akan ma ya za a yi mu koma ga Allah mu nemi tuba ga Allah. Ita ce sunanta Astagfirullah.
Ita ce waƙar da ta fi kwanta maka yanzu, kai dai ita ce bakandamiyarka kenan za a kira ta?
To za mu iya kiran haka tunda ita na fara rubutawa da hannuna. Ita na fara.
So ai za a raira masu sauraro ita wannan waƙa.
To shikenan. Astagfirullah, Allah mun tuba. Astagfirullah, ya Allah mun tuba. Ka bi dukkan duniya a sannu abokina, domin mutuwa tana zuwa ba sa rana. Ka tuba ga Allah shi ne zai yafewa, ya share kukanmu ni da kai da masoyana.
Mai sanyin ruhi ne kuma kyauta aikinsa, umarni ya aba Allah wannan ne zaɓinsa. Ummati ya yi kira a ranar wafatinsa, zaren kalar yadin ne ka bincika ba wasa, malam ba wasa.
Ga ta nan, Astagfirullah ba.
Masha Allah. Wannan ita ce bakandamiyar Malam Kawu Dogarai kenan.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Malam Kawu Dogarai, ka san a kowane fanni na rayuwa ana samun ƙalubale da ci gaba da makamantansu. So a fagen wannan fanni naku na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shin ka taɓa fuskantar wani ƙalubale ko kuma wane ƙalubale ka taɓa fuskanta?
To alhamdulillah akwai ƙalubale. Ka san dukkanin nasara sai ka fuskanci ƙalubale a cikinta. Ƙalubale na farko da na fara fuskanta sanda zan fara rubuta waƙata. Na zauna na rasa yanda zan yi in rubuta. Da na fara yin kari sai in ji na hau karin wani waƙar wani. To shine ƙalubale na farko da ban taɓa mantawa ba. Dan sai na fara rubuta sai in yaga takardar. To daga baya dai har Allah ya taimake ni na fara. Ita ma kan na buga sai da na tsaya na dinga tunanin ta wani ce har Allah ya taimake ni na gane ba ta wani ba ce. Sannan ƙalubale na biyu da na taɓa fuskanta, na taɓa buga waƙa. Da na buga waƙa, na bugo ta ina ɗan tuttura wa mutane suna ji. Tun a wannan lokacin sai aka fara nuna min kamar kai har ka kai ka fara waƙa. Kana da ilimin da za ka yi waƙa.
Wannan abin shi ma na fuskanci ƙalubale a tattare da shi har na dinga karaya ma uwa ko in daina. Daga baya dai na roƙi Allah na ce dukkanin rayuwar da tafi alkhairi ko yin waƙa ko rashin ta, Allah ya dawwamar da ni. So sai ƙalubale na uku shi kuma hanyar da zan samo wa kaina in je in dinga bugawa ta wane ɓangare zan bi. Saboda lokacin ka san ana bi da zamani shura da yanayin makamancin haka. To shi ma in na je kan a yi min kiɗan dai sai in fuskanci layi, wani sa'ilin in dawo gida, wani sa'ilin in koma. Haka haka har na yi haƙuri ma na fara bugawa tun abin yana daɗi, tun abin kai baya daɗi har ya zamanto Alhamdulillah yanzu cikin ikon Allah da nufuwarsa abin yake daɗi, Alhamdulillah mutane kuma suke karɓarsa.
To ya ka samu kanka lokacin da ka fara samun wannan ƙalubalen?
Gaskiya na tsinci kaina a matsanancin hali, na ware kaina a cikin jama'a. Dogaro da na zaɓi rayuwar da fa ba kowa ne ke yin ta. Yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam abu ne mai taka tsantsan, sai ka kula ka yi ilimin yin sa. So ƙalubalen da na tsinci kaina a ciki, na ɗan rage shiga jama'a. Saboda in na shiga jama'a gani nake kamar za a yi min izgilancin wannan kai ka rasa abin da za ka zaɓa sai waƙar yabo. Saboda ka ga mutanen mu yawanci waƙar zamani suke duba ake shura. To wannan ƙalubalen ya sa ni na shiga matsanancin hali. Daga baya Allah ya yaye mun, na ji kai Annabi fa ya fi kowa. Kuma duk wanda za ka yaba a bayan Manzon Allah yake. So shi kenan kuma sai waraka ta zo na ci gaba da yabona.
To Kawu Dogarai kafin ya yi rubutun waƙa yana wani bincike ne? Ko ko kawai kai ma biro kake ɗauka da takarda ka fara rubuta waƙa yadda ranka yake so?
Wani sa'ilin idan na ji karatu kamar na hadisi, nakan yi bincike in gano me ma'anar hadisin take nufi haka. Wani sa'ilin idan na ji ƙalubale na rayuwa sai in tunani in ga to me zan aika saƙo da shi. Kaga kamar astaghfirullah da na gaya maka. Akwai lokacin da aka tsinci kai a mawuyacin hali, ka gane, masifu suka dinga yawaita a garin nan. Masifu kala kala, kowa ya san ire-iren masifu. Sai na ga saƙon da zan tura a tuba kawai ga Allah, sai Allah ya ba mu mafita. To sai na ɗauki wannan abun ayar Allah da yake cewa faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. In dai har za ku nemi tuba a gurin Ubangiji to Allah mai yafiya ne a gare ku. To sai na tura wannan saƙon kuma Alhamdulillah aka dinga sawa ma a WhatsApp a status astaghfirullah astaghfirullah Allah mun tuba. Akwai wanda ya taɓa samu na ya ce dan Allah sani aka yi in waƙan nan, sai na ce a'a, la'akari ne da abin da ake ciki na yi ta. To bincike yana sa ka yi waƙa mai dalili. Alhamdulillah.
Masha Allah. Akwai wata waƙar ta mai suna Mu Ne na Ma'aiki.
Alhamdulillah.
Na samu wannan waƙar na ci karo da ita kuma mutane ma na ga sun ci karo da ita a kafafen sada zumunta da yawa, don har da irin mawaƙa haka na zamani za ka ga sun ɗan yi short ɗin waƙar suna bin ta sun yi bidiyo. Wannan waƙar ta Mu Ne na Ma'aiki, me ya ja hankalin Kawu Dogarai har yayi wannan waƙar da ta ɗauki hankalin mutane haka?
To alhamdulillah, abin da ya fara jan hankali na na yi waƙar Mu Ne na Ma'aiki. Mutane ba su ɗauki mai yaban Manzon Allah, wasu daga ciki ba su ɗauki mai yaban Manzon Allah da muhimmanci ba. To kuma Manzon Allah ba wanda ya kai shi muhimmanci. To sai zamanto ma idan da abin da za ka yi fariya da shi bai wuce ka ce ma kai ne na Annabi ba. So abu na farko kenan. Na biyu abin da ya ja hankali na, watan Maulidi yana shirin shigowa. So kuma watan soyayyar Manzon Allah ne ta sigar Maulidi, ta sigar biyayya ga abin da Allah ya turo shi a gare mu. So sai na ga in yi yabo akan wannan. Sannan kuma akwai ranar da ina zaune la fakhara, ina zaune ni kaɗai a ɗaki, na tashi sai tunanin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya faɗo mun. Manzon Allah ya sha gwagwarmaya akan ya kawo mana addini. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama kyakkyawa ne, mai kyan ɗabi'u ne, ga halayensa da yake so mu yi amma mun kasa yi. Sai na ce bari in ƙara tunatar da mutane a cikin waƙar. Akwai siffofi da na ɗauka na Annabi da kuma koyarwa ta hadisin Annabi da na yi amfani da su a ciki. Alhamdulillah.
So wannan waƙa ta Mu Ne na Ma'aiki ita ma masu kallon mu da sauraron mu za su zo su ji ta daga bakin mai ita kai tsaye.
Gaskiya ne.
Za a iya rera mana wasu baitoci daga cikin waƙar?
To alhamdulillah. Anjanal ainaini mai idanu kyawawa, sahibul husni da kyanka ne akai kyawawa. Su Annabi Yusufa da bazarka suke taka rawa, yaban ka ke sa jazaba a lafiya madalla.
Annabi madalla. Baya ci yayi taf ba dole ba sai ya ƙoshi. Gida uku ke raba ci da sha haɗa numfashi. Baya taɓa yin nishi ko yayo wani ƙyashi. The difference is clear, ka bincika ba wasa. Malam ba wasa, malam ba wasa.
Mai sanyin ruhi ne kuma kyauta aikinsa, umarni ya aba Allah wannan ne zaɓinsa. Ummati ya yi kira a ranar wafatinsa, zaren kalar yadin ne ka bincika ba wasa, malam ba wasa.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Wannan su ne baituka guda biyu kenan daga cikin waƙar. Amma kuma Malam Kawu Dogarai, kamar haɗin baki. Wannan baitin na farko da ka raira, na ga kamar shi mutane ma suka fi amfani da shi a kafafen sada zumunta. Ko kai ne ka raɗa musu su dinga amfani da shi?
Gaskiya ne.
Kowa na ga maza da mata, in dai mutum zai ɗau waƙar ya bi, na ga kamar wannan baitin aka fi amfani da shi.
Na'am.
Kuma yanzu kai ma sai na ga ban yi wannan magana ba, amma kai tsaye kuma na ga ka ɗauko baitin ka fara yi.
Alhamdulillah. To amsar ka a nan ba ni na raɗa musu ba. Saƙon ne ya isa cikin zuciyarsu. Sifar abin da aka yi baitin da shi, in dai kai masoyin Manzon Allah ne sai ka ji shi a ranka. Sai ka ji shi a ranka saboda sifar ba wacce ta cancanci sifar a gare shi sai Manzon Allah. To shi ne. Na biyu kuma ni ma abin da ya sa nake yin sa saboda shi ya fara zuwa mun kan na yi farkon buɗe waƙa, shi ya fara zuwa saboda na gaya maka na yi tunani akan sifar Manzon Allah kawai sai na yi shi. Alhamdulillah.
Amma kuma ya kake jin zuciyarka ko ya kake samun kanka idan ka ga masoya ko wanda ma baka sani ba da wanda ka sani a wasu guraren har sun iya ɗauko wani ɓangare daga cikin waƙarka suna bi suna wannan shauƙin su ma, ya kake samun kanka?
To inda nake samun kaina, ina jin ko su da suke bin waƙar ba su kai ni jin daɗin in gansu suna bin waƙar ba.
Me yasa?
Saboda abin alfahari ne a ce ka aika saƙo akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga zuciyar musulmi suna jin daɗinsa. Wallahi ina alfahari da dukkanin wanda ya bi waƙan nan, da wanda na sani, da wanda ban sani ba, da wanda yake a nesa, da wanda yake a kusa. Ban san ma ta hanyar da zan gode masa ba. Wallahi alhamdulillahi. Na gode musu sosai.
Yanzu idan mutum yana son ya gayyaci Baffa Dogarai majalisi, a ina zai same shi?
Ya gayyaci Kawu Dogarai?
Ya za a yi Kuma wace hanya ake bi a gayyaci Kawu Dogarai?
To hanyar da za a bi a gayyace ni Kawu Dogarai, akwai ni kaina da za a same ni a unguwar Dogarai, a nan unguwar Dogarai Wudila. Duk inda ka zo unguwar Dogarai a shashin, ka ce gidan su Kawu Dogarai, za ka same ni in Allah da. In baka same ni ba, idan ko lambar wayarka ka bari ka ce gashi ka zo za a ɗauke ka, za ka ɗauki majalisi, a shirye muke za a kira ka, alhamdulillah, a tambaye ka, ka zo ka yi bayanin inda za a yi maka majalisi. Idan a wani garin kake ma, waya da kuma hanyoyin sadarwa za su isa mai magana da kai. Sannan hanya ta biyu, akwai hanyar karɓar majalisi. Misali a wajen maulidi in ka gan mu ko a wajen majalisin kana so ka ɗauke mu majalisi, nan ma za ka iya mana magana, in ya so sai mu ɗauki information ɗinka, daga baya ka zo ka same mu, mu baka address ɗinmu da inda za ka mu je mu maka majalisi.
Na'am. Daga ƙarshe, yanzu ga shi mun shiga watan da aka haifi fiyayyen halitta.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallama.
Kawu Dogarai.
Na'am.
Wane saƙo kake da shi ga ɗaukacin al'ummar musulmai, masoyanka da kuma waɗanda suke sauraron mu a yanzu, da ma 'yan uwanka sha'irai? Wane irin saƙo kake da shi a gare su baki ɗaya?
Alhamdulillah. Ni a nawa tunanin saƙo na farko da zan fara aika wa dukkanin musulmi, ina mana barka da samuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, a riƙe Manzon Allah da gaske saboda Manzon Allah ba abun wasa ba ne. Na uku, duk abin da za ka yi ka sani ka yi shi don Allah, don zatin Allah. Domin Allah na Manzon Allah ne, Manzon Allah na Allah ne. Na huɗu, saƙon da zan aika ga dukkanin masoya da abokanan arziki, ina musu godiyar da ba za ta taɓa misaltuwa ba. Allah ya saka musu da alkhairi bisa soyayya da ake nuna mun. Sannan idan an ji kuskure, saboda ɗan adam ajizi ne, a same ni ta sigar Da zan fuskanci na yi kuskure, insha Allahu a shirye nake da kuma gyara wannan kuskuren nawa. Alhamdulillah.
Masha Allah. Hira kenan kai tsaye a wannan tasha tamu ta Baturiya TV da ke YouTube channel, inda kamar yadda kuka saurare mu muka tattauna kai tsaye tare da sha'iri, wato Kawu Dogarai. Kamar yadda Kawu Dogarai ya yi bayani, akwai waƙoƙinsa na sauraro da kuma na gani da sauraro, wanda kamar yadda ya bayani kai tsaye idan ana nema za a iya samun sa a adireshin da ya bayar ko kuma ta YouTube channel ɗinsa, wato Kawu Dogarai TV. Insha Allahu duk waƙoƙinsa da ake buƙata tana nan, da ma sababbi da zai yi, na san insha Allahu za a ɗora So Kawu Dogarai, muna godiya sosai da wannan lokaci da aka bamu an muka yi wannan tattaunawa.
Insha Allah. Ni ma na gode.
Muna fatan nan gaba idan muka ƙara samun lokaci za mu sake kawo ma ziyara ko kuma mu gayyace ka ka zo mu sake tattaunawa. Tunda hirar ba a ƙarewa take ba saboda ƙarancin lokaci.
Allah ya kai mu.
A daidai wannan lokaci nake sallama da masu sauraro, sai kuma in ce Kawu Dogarai a yi sallama da masu sauraro.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu ne na ma'aiki, mu ne na ma'aiki. Mai kowa mai komai, kai kake rayawa, mai ɗazu da yanzu da in an jima kai ƙarawa.